Baya da za a yi mu taimaka ma kanmu, ballantana mu sauƙaƙa ma gwamnati ta gabatar da duk abin da ya kamata gabatar ma manoma. Saboda haka ya kamata mu yi amfani da wannan dama ga wannan zama a matsayin zama ne na shugabannin ainihin ita wannan ƙungiya, mu tattauna duk abubuwan da muka gani ya kamata mu tattauna, wanda zai sa ainihin ita wannan ƙungiya ta fuskanci abin da ya kamata fuskanta don a samu a ci nasara. Da wannan daga godiya ga waɗanda muka gayyato, musamman sassa, akwai su SSS, akwai Federal Ministry of Agriculture, Director da bai samu zuwa ba, ya turo wakilin shi. Na san abin da shi darakta na agric ke kuka, kamar wai wancan karon lokacin da aka yi zaɓe mu ba mu aika ma ainihin ita wannan ma'aikatar da sunayen shugabannin ita wannan ƙungiyar ba. Domin kai mashi ziyara ta musamman wanda ya yi wannan koken, amma mu mun san sanda aka yi zaɓe mun aika, ya aka yi takardun suka salwanta wannan ba mu sani ba. To kamar yadda ce dai, abubuwa ne wanda ya riga zan mun san akwai naƙasu a ciki, amma alhamdulillahi yanzu kuma mun hau turba ta gyara. Kuma insha Allah rabbi wannan gyaran za a yi shi insha Allah, AFAN ta zauna da gindinta kamar yadda ce, domin manoma wannan jiha su ci gajiyar wannan ƙungiyar. Da wannan godiya, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri. Zan gabatar da abin magana da shi kuma ɗan ɗab'in gudu domin ya ci gaba da mana sauran jawaban da ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da sauran membobin ka duka, mai girma kwamishinan gona, wanda babban sakatare ma'aikatar gona ke wakilta, sauran jama'a duka, muna kowa maraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kowa yake da ajanda a hannunsa, Allah ya kaddari mun yi item 1, opening prayers, sannan mun kammala na biyu, introduction and welcome address, shine muka saurara daga bakin shi mai girma chairman. Sai issues of the day, kamar yadda abin da aka tsara, mai girma chairman ya umarci ni da in gabatar, saboda wani lokaci taron wannan ƙungiya an gabatar da ni a matsayin shugaba na tantance al'amuran wannan ƙungiya, yadda za mu kawo gyare-gyare da ci gabanta. Cikin ikon Allah, Allah ya samu haka. Ina ta son ɗan reverse a cikin wannan tafiya na item A ƙarƙashin issues of the day, background na AFAN. Kamar yadda dokoki da constitution za mu raba insha Allah, kuma aika ɗaya photocopy. Ita AFAN wato umbrella ce, babbar ƙungiya wadda ke kula da ƙungiyoyin manoma na ƙasa, in kuma ta jiha ce ta kula da ƙungiyoyi na jiha. Ita ba ta da member direct, kuma kai baka zama member ta sai kana da wata ƙungiya. Ga doka da constitution na AFAN haka ya ce, idan ka fito ƙungiyar noman gero, ta dawa, ta gyaɗa ko RIFAN, to nan ne za ka zama automatic member har ka samu matsayi a can wurin. Amma yawunta shi ƙasa ke sauraro a abin da ya shafi aikin gona. A nan wurin idan an yarda da irin wannan aiki kuma shi ake gabatarwa, kuma a jihar Zamfara har ma muna alfahari da cewa noma shine abin alfahari ga alfarma ga duk ɗan Zamfara, kuma an ga haka bayyane. To bisa ga wannan sai muka ga cewa to ya kamata mu wa mutane tunani tuni akan wannan. To idan mun tafi kaɗai da waɗannan kalmomi da mun ka ambata, wanda cikakken bayani zai biyo baya ga abin da an ka tsara ga constitution ɗinta, sauran mutane za su gani. Ba ka tsirowa ko ka fito from nowhere ka zama shugaba ko memba ɗin AFAN. Kamar dai da muke lokaci na siyasa, to babu matsayin da za ka nema ko kai takara kenan sai kana da madalla ko jam'iyya ko kuma inda ka fito, misali constituency misali. To bisa ga irin wannan, shi ma irin wannan shiri yake haka. To in ko an gano, na ji daɗi, na godiya ga PERM SEC da ya ɗauko ma'aikatar gona gaba ɗaya. Na ta jin daraktoci suna ta faɗin suwa suke, har da ma daraktan mu gaba ɗaya. Don an ce director agric services, to shi duk abin da aka wa gona yana nan. To da wannan sai mu tsallaka item B. B ɗin nan shine addendum na irin waɗannan membership na ita AFAN. Bisa billahi mun fara da RIFAN, wadda dukkan mai noman shinkafa ya zama memba ɗin ita wannan RIFAN. Kuma a baya an gaida RIFAN ta yi ta watsi da kayayyaki, an gaida RIFAN ta yi ta fatan mu nan Allah ya sa abin da an ka watsar a ɗauko shi. Amma dai magana gaskiya in watsawa an kai yana da ya ɗauko duka. To bisa irin waɗannan tsari, har ga Allah da Allah ya sa kowace irin ƙungiya ta yi ƙoƙari ta samo nata, sai ta biyo ta hanyar RIFAN, to bisa billahi za a raba daidai.
RIFAN ko AFAN?
AFAN. To gaskiya za a yi abin da ya kamata.
Da wannan nake son in faɗi shin suwa ne AFAN ɗin ga. Can wasu shekaru Allah ya hukunci mun samu former minister na agric, wato ministan gona, shine ya fara goyon ita wannan ƙungiya tana maduduwa, aka ɗauke ta aka rene ta, kuma a matsayinsa Allah ya sa wagga ƙungiya ta samu karɓuwa a jihar Zamfara. A Dr. Malami Boy bayan ya yi nasa lokaci ya ƙarasa, in Allah ya so babu gap, ya yi handing over ɗin AFAN ga wasu mutane. To idan aka dubi a wancan lokaci mutanen da a tattare da shi Dr. Malami Boy, to an san mutane ne hitattu kuma masu noman kuma karɓaɓɓu a jihar nan. Kuma dukkan abin da ya zo a wannan lokaci AFAN ta yi ƙoƙari ta rarraba shi ga ƙungiyoyin da a ƙarƙashinta. Bayan wucewarsa, to su waye aka zaɓa bayansa? Malami bai bar gibi ba na sakiya teka ko abin nan, zaɓe aka yi. A zaɓen nan, nan ne shugaban wanda ya gabatar da jawabi yanzu, wanda shi ya gaito wannan taro, Alhaji Muhammad Umar Birnin Magaji, to shi ne zaɓaɓɓen shugaba da kuma sauran 'yan tawagarsa. To waye shi wannan Muhammad Umar Birnin Magaji nan? Shi ne gaskiya tsohon ciyaman, tsohon kantoma na Birnin Magaji Local Government. Sannan cikin ikon Allah a ya taho a halin yanzu shi ne commissioner na art and culture. Bayan haka yana ɗaya daga cikin large scale farmers, manoma manya-manya da muke da su a jihar nan. Mutum baya sanin manomin ne sai ka tafi gidansa. Shi inda ya bambanta da duk sauran manoma, in kowa na zuwa daji ya ɗiba, shi ma gidansa gidan gona ne. Kamar dai yanda jama'a na ci gaba a wannan, ina gayyata duk daraktoci, duk mai hulɗa da agriculture, har ku 'yan jarida, ku ziyarci gidanai ku gani. Nan ne zaka ga professor wanda ya ritaya ko kwamando na sojoji a ƙasar India da Pakistan suna irin haka, sai su tsallake su yi gidansu, su yi gona, kuma cikin suka kwana, kuma cikin suke kiwo. To ciyaman na yanzu Muhammad Birnin Magaji ya kai haka. Fi sabilillahi ina cikin masu zargi lokacin by ethics kuma da nake dan gwagwarmaya. Na zo ce, ah, to wai me ciyaman da lokacin gama ma zai zo yana jagoranci abin nan, ashe manomi ne. Har ni gaskiya ma ban yaddan ba sai da na ziyarci abin nan ne. To gaskiya da na zo na ga wannan na fahimta, kuma dukkan noma waɗansu mun nan ma suna noman kaɗai in an yi ruwa, inda mana ta ɗauke ba ruwansu da noma, ba ruwansu da gona. To shi da rani da damana yana 300, 400, 500% farming. Shi ne ka ɗebi abin gona so biyar ko so huɗu ko so uku. In Allah ya so ciyaman ɗinmu na AFAN yana yin wannan. To yaushe ne za a haɗa da wani wai shi zai zo ciyaman wanda baya da gona ko bai ma san gona ba, kuma bai san daraktocin gona ba, kuma wai irin zari ruga ɗauki ruga. Na yi tunanin na yi to, ok, to canji ne aka yi? To director services yawwa, to ina ma duk don kamar haɗuwa admin, ok, to mulki kenan. Jama'a, bisa ga wannan, in mun gano irin wannan, muna ganin ciyaman ɗinmu ba ya shugabanci asafin AFAN ba a nan a jiha, yana iya shugabancin AFAN a Najeriya. Wannan ba mu da haƙƙi da wannan misali. Amma saboda simplicity nashi da sauran EXCO members ɗinsa duka ko kwaso kihi sun bashi yasa a gora ne. Shi yasa RIFAN yau kamar ɗan tattauna da muka da shugabanta na ƙasa, mun ka gano in ka ɗebe Kebbi State, to ba inda RIFAN ta watsar da abu irin kuma Zamfara, shi ma kuma da wuya a ce an samu record ɗinsa. Allah ya kyauta. Ba muna so waɗannan mutane su tafi wani wuri ba, illa ɗaya a gyara ƙungiya da ake da ita kowace ta gona, to muna son ta kama aiki kuma manoma su amfana. To sai mu zo har yanzu cikin abin nan ne. Ayyu Dan Gulbi dai yana da sakatare ne Alhaji Salisu Isa Dan Gulbi, sananne fitacce wanda ba a jihar gaba amma Najeriya in ka ji Dan Gulbi, Dan Gulbi yana cikin waɗanda na kai Dan Gulbi ta yi fice a Najeriya. Alhaji Salisu shi ma yanzu a jihar Zamfara duk idan an ce ba kudanci inda ka kawo mana abinci, ku yi haƙuri mutanen Garewa da biru na kana matsayi, to fi sabilillahi Zamfara za mu kare da sunan mayunwata domin babu abinci. Gonakinsa da irin noman da yake da ma waɓasan da yake yi a garin Maru an san kowaye shi. Shine tsohon ciyaman kantoma, kuma har yanzu kantoma na Maru Local Government, shine sakataren wannan ƙungiya ta jiha. Sai muna da har wa yau ma'aji, na jin ma'ajin bai zo ba ko? To in bai zo ba na cewa komai a kansa. Sai na garzaya zuwa PRO. PRO din wannan ƙungiya shine Honorable Abdul Aziz Ahmad Nahuce, wanda tsohon ciyaman ne kuma shi ma tsohon kantoma na Bungudu Local Government, ma'ana ciyaman ɗina inda na fito. To shi ma da noma da kiyo da duk abin da ya shafi ayyuka irin waɗannan na gona yana a kai kuma yana gudanarwa, kuma shi ne ɗin wannan ƙungiya, shi ne wanda ya ba da sanarwa ga rediyo duka mun jita ya gayyato mu don yin wannan taro. Honorable Abdulaziz a halin yanzu shine Honorable Commissioner Special Duties, Wanda ofis ɗinsa yake a Government House. Jama'a, ya kai perm sec da dukkan mutanen ma'aikatarka, idan ana cewa mutunci ko ya kamata, wanne ne cikin irin wannan mutane da za a ba hakki na manoma ya staking wuyan shi don ɗaya nasu amfani? Bisa ga wannan, mu muna ganin waɗannan mutane, tun da zaɓe ya kawo su, kuma zaɓe aka yi, kuma suka ci suka cancanta, gaskiya ya kamata muna kira da duk wani professional agriculturalist, retired kuma not tired, ya kamata a ce ya zo yana bakin irin wannan, ya kamata ya zo yana ba su gudunmawa. So wai a ce an wayi gari akwai jayayya, wanda ma wai Ministry of Agriculture ta yarda da jayayya, har ma ta yarda da rabo, har ma cewa wai AFAN ta kasu kashi biyu, har ma akwai wani. To bisa ga wannan dai muka ga ya kamata mu muku wannan gabatarwa kuma ku san irin wannan. Don haka duk ƙungiyoyin da muke da su a Zamfara, kamar yadda addendum ɗin mu ya nuna, manoman shinkafa, manoman masara, manoman auduga, manoman alkama, da ma asafin da sofan da waken suya da dawa, gyaɗa, dukkan dai listin da mun kai wannan a ƙarƙashin item B. To muna nufin manoma masu noma na damana, muna faɗin manoma masu noma na rani. Misali, kamar ni kaina da nake waɗannan bayanai, ina da membobi nan da suka san tsohon shugaban ƙungiyar manoman gona ta Najeriya nake na zama. Kuma Allah ya so bayan na ƙare, a halin yanzu kafin ma in shiga siyasar, ni ne tsohon area manager mai kula da dukkan aikin noman rani wanda ake yi a Bakalori da duk inda ake noman rani. Ni wakilin gwamnatin tarayya ne a wannan jiha, muna gudanar da waɗannan ayyuka. Don haka jama'a, muna son ku gano irin composition mutane da ke gudanar da AFAN a halin yanzu. To a ƙarshe, bayan dukkan irin waɗannan ƙungiyoyi da muke da suwa da irin waɗannan jama'a, to ya kamata a ce mun ba su gudunmawa professionally, technically ko otherwise. Don haka muka gayyato mutane huɗu waɗanda suka yi ce formally, officially don su shaidi wannan. Na ɗaya, mun magana tsaro, security, da haka muka gayyato director SSS saboda ya zo. Abin da ka ci ma manoma tuwo a ƙwarya a halin yanzu a jihar Zamfara da sauran su ɓangarora a cikin Najeriya, rashin natsuwa, rashin tsaro. Yau a Zamfara, Allah ya so, Honorable Isa Dan Gulbi zai iya shaidun wannan tunda ɓangaren sa ne. Manoman wasu sun noma da ɓoyo da gudu, cikin ikon Allah wajen ɗiba kaɗai ya zama matsala. Ko an kame waɗanda na je ɗiba, ana neman ransom, ko ma saboda izgilanci na su masu irin wannan sun ƙona gona. To irin waɗannan abubuwa kaga wajibi ne shugaba na tsaro ya zama ya halarci irin wannan taro, ya ɗan ji shakuwan mu, kuma mun san suna aiki kuma su ƙara ƙaimi. Wannan shine ɗan kitibis da manoman mu ke fama. Sai wanda muka gayyato na biyu, sai muka gayyato director na gona a ɓangaren tarayya, shi Raji. Mun gayyace shi yau kuma Raji wanda ya aiko kai kuma muna baka query ka kai ma Raji. Raji ya zama absent wajen aikin da ya kamata ya na manoma. Sai Raji ya faɗi dalilin da ya sa ya gudana ya tsere ma manoma bayan manoma sun gayyato shi. He must answer this query. Yes, I'm referring to nobody but Director Prime Minister of Agriculture. Today he is absent. And if he's formal, za ka faɗi dalilin ka so. Amma dai mu a matsayin manoma mun ba shi query, ya ƙi tahowa wurin aiki. Eh, masha Allah. To sai na gaba, sai muka gayyato CBN. Yau gwamnatin tarayya ta yarda da dukkan abin da za ta yi wanda zai taimaki manoma, a yi shi ta hanyar Central Bank of Nigeria. Ita Central Bank of Nigeria ba ma kuɗin ita ka gurzawa ba, ba ma kuɗin ita ka tsarawa ba. An ce duk abin da zai fita akwai cikakken kaso wanda zai je ga manomi. Shi yasa dai bayan ana ta tsare-tsare tun da har zuwa yanzu, to cikin ikon Allah yanzu dai wanda ya fi tashi Anchor Borrowers Program, ABP ɗin ga shine ka tashi. Of recent yanzu a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi wani release, Agricultural Transformation Council ko abin nan ne center. To Allah ya so, Najeriya da Afirka na ga sun key into it, shine kuma abin da zai biyo baya. Da wannan CBN ita ce mai sakin makudan kuɗi da zai wadaci manomi komai kake noma. To bisa ga wannan sai muka ga CBN wakilin ta ya zo?
CBN.
Shi ma Allah ya so mun gaito shi, kuma za mu same shi, shi ma ya ba mu dalilin kin zuwan sa wurin aikin da manoma na gayyace shi. Bisa ga irin wannan, suna da 'yan ka'idojinsu da ake bi, kuma su ne suka yi babban tallafi. Duk abin da ka gani fan na yi tana kitibe da shiya da sauran manoma. Yau ma na ji shugaban noman koko yau ko saurari news na ƙarfe 7 ya fito yana faɗa.